Amerika ta ɗauko matasa 'yan shekara 30 da kaɗan ko 30 ba kaɗan ta kawo a cikin Libya, ta ce ya aje mata su, kuma criminal criminal dukkan su matasa.
Kamar yadda kuke ji, yadda muka samu wannan faifan bidiyo yana yawo a kafafen rediyo da gidajen talabijin, inda aka samu labarin yadda America ta ɗebo guggun criminal ɗinta waɗanda take ganin ba za ta ajiye su a cikin America ba saboda hatsarinsu, ta cillo su Afirka, wato aka kawo su Libya domin a ajiye musu su. Lallai wannan abu akwai lauje cikin naɗi, irin yadda mutane suka dinga maganganu akan irin abubuwan da suke faruwa, akan cewa ya ma za a yi haka America ta kasa ajiye masu laifinta sai ta ɗebo su daga can kuma ƙasar da ta kawo wata ƙasar ta ce a ajiye mata, a yadda mutane suke ganin lallai wannan abu akwai lauje cikin naɗi, inda muka ga matasa musamman ma a Libya, Nijar da sauran ƙasashe sun fito suna Allah ya wadai da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, yadda mu ba ma kishin kanmu kuma da sauransu. Ya za a ce duk irin abubuwan da ake yin a kuma Libya a ce wai an je an tattaro guggun criminal a rasa inda za a kawo su sai Libya? To lalle akwai wani abin da America take shiryawa, amma dai muna bibiya don ma yadda aka yi za mu kawo muku labarin yadda take kasancewa da waɗannan guggun criminal ɗin da aka ɗebo su aka yi tafiyayya da su tun daga America har zuwa Libya domin a kawo su aje. Da za mu kawo muku labarin yadda za ta kaya, za mu kawo muku kuma labarin yadda sauran mutane su ma suke dai ta yin abubuwan ake ta faɗa akan abin. Amma kai menene ra'ayinka akan wannan labari da muka kawo? Rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinka zai ba da citta akan wannan maudu'i da ake ta tattaunawa a kansa na yadda Amerika ta kwaso masu laifinta ta kawo ƙasar Libya domin a ajiye ta. Rubuta mana a comment section menene ra'ayinka, kai mana like. MDTV Hausa ita ce take kawo muku wannan labari domin ku nishaɗantu ku kuma wa'azantu ga irin abubuwan da suke faruwa a duniya. MDTV Hausa ta ku ce.